Ga sam na kurewa.
Lokaci na ta kurewa, ya kamata
Ya kamata yanka abin nan.
Gaskiya ba zan yanka kek ɗin nan ba, kin sani sai wanda nake jira zo mu yanka tare da shi ko?
To Allah ya kawo shi lafiya.
Big Show! Big Show!
Nabila, hafu ana wai me ake jira har yanzu ne ba yanka kek ɗin ba? Kin san jama'a fa sai shigowa suke ta yanzu, harkan rawa ne kawai, jama'a suka gama shigowa, kin ga ba magana yanka kek.
Wallahi akwai wanda nake jira ne ya shigo sai mu yanka, in ya ƙaraso zan yanka kek.
What?
Wai me yasa yanzu bai ƙaraso ba ne, ko dai motarsa ne ta lalace?
Waye sani, wannan abin kamar an aiki bawa garin su.
To wai yanzu wanne ake ciki? Za mu yanka kek ne ko za mu zaman jiran sa?
Ina na sani, ni dai wallahi tallahi in ya wuce minti 5 yanka kek ɗina zan yi. Ai ya riga ya san cewa shi ake jira, wannan ai wulakanci ne ba wani abu ba. La kin gashi can, gashi can zuwa, ku zo dai.
I'm sorry, I'm sorry. Allah ku yi haƙuri. Ai haƙuri. Sha'ani ne na karfan nasara na samu matsala a kansa. Hajiya ta, ki yi haƙuri, na san na ɓata miki rai. Ai haƙuri Hajiya.
Ba matsala amma.
Yawwa.
To yanzu dai za mu yanka kek tun da babban bakon mu ya zo wanda muke jira, Alhaji Kabiru mai motoci kala-kala.
Na ji daɗi sosai. Amma ku yi min uzuri. Bismillah.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Nice.
Yar halak. Yanzu fa nake tunanin ki a cikin raina, nake son na kira ki. Wai ke me yasa duk abin da za a yi da ke sai kin yi latti ne?
Laifi Inuwa, ke ma fa sai yanzu kike shiryawa. Wai ma tukuna in tambaye ki ne, ina motan ki? Na ga ban gan shi a ƙofar gida ba, ko kin kai shi gun wanki ne?
Haba, tun yaushe nan da ki hancin ta nuka.
What, kin yi me?
Na sai da ita.
Me yasa?
Me yasa ba zan sai da ita ba?
Kyautar da masoyin ke miki ba zai taɓa jin daɗi ya ji an ce kin saida ba.
Ke kika ɗauke shi da muhimmanci ke? Ni fa ɗaukan sa ne tamkar wannan cincin bakin da ke bakina, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan in tsotse shi in goge shi a lokacin da na so. Kin ga kwana yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuɗa.
Amma kin cika mara imani Fadila. Dama ba san shi tsakani da Allah kike ba kika bar shi na ta miki hidima.
Ke ƴar ƙauye ce. Ke ce baki san wannan karatun ba. Ai maza suna suka tara. Ke ni fa a wajena ko wallahi namiji hannun jari ne. In zuba 5 in kwashi 10.
To yanzu da kika sai da motan, ina kika kai kuɗin?
Fili na siya. Ki zauna nan kina man wa'azi, ni kuma in tara fili masu mugun yawa in barki a nan wurin.
Ni ba duniya ba ne a gabana. Da a ce ni na samu mutum kaman Kebi. Ai ke ma kin san ba zan bar shi ba, auren shi zan yi.
Ni Allah ya tsari gatari da sarar shuka. Ni zan auri bakanike ƙazami irinsa? Kin ga idan na gama tsotsa abin da zan tsotsa, ni zan bar miki sauran sai ki aura.
Ki ji tsoron Allah Fadila. Ki ji tsoron Allah.
Ban gane ba. Dama can tsoron ki nake ji. Kin ga ni na riga na gama kwalliya, tashi mu tafi. Tom, babu dai wani sauran balance ko?
Wallahi ba wani matsala, ba wani balance. A gode.
Yawwa. Yawwa, bari in kira bakanikin nan yanzu ya kai mu gida.
Yana tsakiyar aikin shi zaki taso shi a tsakiyar wannan ranar mai zafi?
Dala, da gaske? Dama me aikinsa? Ai wannan shine aikinsa.
Wai ba ku duba bane ina kwaf ɗin motar nan ya cinye.
Uga, uga. Ga shi wai ma ha ta kira ka.
Wane?
Ma hat.
Shut up. Tuntuni my heart ta kira shi sai ka gaya wa duniya cewa my heart ta kira ba sirri bane, ba za ka zo ka gaya mun ba.
Double sorry, sir.
Je ka, je ka, je ka.
Okay, sir.
Hello baby.
Ina wuni?
Lafiya Sakina.
Ya aiki?
Lafiya ya gida.
Lafiya lau.
Madam ba magana ne?
A'a to ai na ga hankalinka ba a kaina yake ba.
A a to Allah ya huci zuciyarki. Yanzu ina za mu fara zuwa gaya mu?
Gaskiya yanzu ku fara kai ni gida. Su bai na da uzuri a gida, ku fara kai ni gida in so sai ka da ka kai ta.
Gaskiya za mu bashi wahala. Gara ma dai ya kai mu gidanku gaba ɗaya in ya so sai mu ni na wuce.
A'a ƙyale ta yadda ta ce a yi, a yi hakan.
To shikenan mu je, na gode.
Ba matsala.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yarinyan kirki. Hakin dawo?
Wallahi fa umma na.
Allah ke da mutumin ne.
Ke dai bar kawai. Ni da wannan wahalallen ne da baya gajiya kullum.
Ki daina kiransa da wahalalle. Banda abinki kin manta cewa shine hannun jarinmu. Idan muka rasa shi ya zamu yi da rayuwarmu?
Kin ga fa yanzu fa na samu na babbar 10,000 da kyar a hannunsa.
Eh? Dubu nawa?
10?
Ya arziki. Allah.
Ai ga muke tambaye ni wai ina mota ta, nace wani kanin ki ya ɗauka.
Shi kenan dai kin kar bakin tsaka.
Zai amfani da ita. Yanzu umma gashi ki riƙe wannan.
Allah duka wannan nawa ne. Allah dai miki albarka. Ina alfahari da ke yan nan. Kai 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 kai. Ai tun da Allah ya sa na haife ki, tun da na haife ki, shikenan ne sallama da tsiya. Buɗi kawai nake gani nake gani, kullum buɗi nake gani. Ani na san wata rana sai mun mallaki gidaje da motoci. Allah.
Allah ya sa umma.
Anya ko Fadila. Kar ki manta fa ina ɗaya daga cikin mutanen da suke saurin fahimtar ki.
Wallahi gidan da muke ciki ne za a saida. Kuma mai gidan gashi ya matsa ya ce sai mun tashi. Kuma gaskiya mun gaji da yawon haya. Da dai kana da hali, da ka taimaka ka sai mana wani gidan.
Gida? To, Fadila, sanin kanki ne ni fa ba wani mai kuɗi ba ne. Rufin asiri ne kawai da kuma godiyar Allah. To amma zan yi shawara, zan kuma ga abin da zan iya wajen ganin na siya muku gida insha Allah.
Amma na ji daɗi sosai wallahi. Na gode, na gode baby na. I love you so much.
I love you too, dear. But ina son ki sani zan iya yin komai domin ki farin ciki a rayuwa. Wato Fadila, gaskiya kin yi kyau. Kusan in ce baki taɓa yin kyau ba tun daga ranar da na fara ganin ki irin yau.
Na gode.
Shiga mota mutum.
To ina kuma za mu je yanzu?
Anguwa za mu je.
Anguwa? Amma me yasa tun kafin ka zo, me yasa baka gaya min za mu fita unguwa ba?
Saboda ina so in baki ma ne a wannan fitar da muke yi.
To, ka kyauta.
Dama kullum kyautawa. Saurara. Shiga nan tukuna ki ga wani abu.
Kai.
Nan ma wani ɗakin ne, nan ma wani ɗakin ne. Za ki zuwa ki duba. Go ahead. Allah na gode ma.
Kan faɗar zance sai
To ya kika ga gidan? Gidan ya burge ki?
Wow. Gidan nan yayi kyau sosai wallahi. Gaskiya masu gidan nan sun caɓa. Kuma ka san me? Wallahi irin tatsin gidan da nake so kenan.
To albishirinki.
Guru.
Gidan nan naki ne.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa ke
Ayyo Allah na. Amma baby ina ka samu kuɗi?
Wallahi gidana na jinginar.
Ayya.
Na ɗan haɗa da wasu kuɗi da suke aljihuna na cika na siya wannan gidan ba don komai ba sai dan ganki cikin farin ciki.
Kai na gode, Allah ya saka da alkhairi, wallahi ban san me zan iya ce maka ba. Baby, I love you so much wallahi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wato babban burina shine in ganki cikin farin ciki kuma duk wata damuwarki ta kau.
Kai.
Kafin ki je ki gaya wa mama ko kuma ku zo da mama ta ga gida.
Eh.
Akwai TV da kuma wasu 'yan abubuwa da ba a rasa ba kafin nan nasa ku.
Ayya, baby, thank you so much. Mu je to yanzu ka kai ni sai mu je mu faɗa mata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Umma, sai kin ga gidan. Jira mu, za mu je mu fita. Umma, sai ma kin shigo tukun. Assalamu alaikum. Umma, shigo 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 shigo.
Cancaɗe.
Umma, ya kika ga gida?
Ya albarka. Gida ya kai gida.
Kai.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su dama a cikin gidan aka sa mana?
Ai Umma, yanzu idan zaka sayi gida komai da komai haɗawa ake a saka, idan ka zo sai ka biya completely, ba sai ka irin ka je ka siyo sababbin kaya ka saka ba.
Ikon Allah. Lallai yanzu ne na tabbatar da cewa ɗiyata mai ƙashin arziki ne.
Umma, ai baki ga komai ba sai na kai ki haji, na kai ki umara, insha Allah sai kin fi kowace uwa arziki a cikin danginmu in dai ina raye.
Allah ɗaya albarka.
Wallahi ka Umma.
Ah, Allah amin.
Ai bara ma ki ga.
Allah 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 amin ya Allah.
Ai ko bari in kira Sakina ma in gaya mata halo? In gaya mata abin mamaki. Halo? Halo? Ya!
Wai dama nan ma ɗaki ne?
Kina ina?
Na ce nan ma ɗaki ne da a cikin gidan yake? Ikon Allah. Kai, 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 kai.
Lafiya. Tun jiya. To kai dan ubanka tun jiya kake ka kwana da yunwa har zuwa in ka mutu mun a gareji fa. Ni ba gaskiya ba ban da kuɗi, ga kwana biyu ba wani aiki da ya samu a garejin nan fa. I don't have any kobo. Ka yi sa'a, I have 20 naira. You can manage it. Oh yeah, go ahead.
Mutumin.
Haladu.
Abokina, yaya dai?
Wallahi ba komai.
Kai, wallahi akwai komai. Kaga fuskanka kuwa kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi Haladu, lamarin yarinyar nan ne ya fara bani tsoro.
An zo wurin. Ai dama na faɗa.
Wato yarinyar nan ne a kowane lokaci idan na zo mata da maganan aure sai ta dinga zamewa. Sannan kuma gabaki ɗaya ina gaya maka yarinyar nan ta karɓe duk wani abu da yake hannuna. Wallahi kan kai ka da nisa abokina. A yanzu haka naira 50,000 ta fi ƙarfina. Ga basussuka da suka yi min yawa kuma ta dalilinta.
Na faɗa maka tuntuni yarinyar nan ba aurenka za ta yi ba, amma ka ƙi yadda.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan tana so na kuma za ta aure ni. Kai dai kawai dai ƙuruciya ce kawai take damunta wallahi.
Haka kake gani?
Haka ne mana.
To me zai hana ka je ka nuna mata cewa kai aure kake so? Idan ba ta yadda ba, to za ka nemi wata.
To amma me fa'idar yin haka?
Idan ta amince cewa ka turo, to tana son ka. In ko har ba ta amince ba, to lallai ka sani dama wasa da hankalinka kawai take yi. Kai baka san mata ba, saboda baka taɓa aure ba, baka taɓa wata mu'amala da su ba, shi yasa har yanzu baka gane irin renin hankalin da take maka ba. Amma abin da nake so da kai, ka gwada wannan abin da na faɗi maka yau, za ka ji mamaki.
To in ko haka ne gaskiya zan gwada kuma zan ga me zai biyo baya. Me yake damun motarka?
Wato in na zo zan sa giya sai ta dinga jikin.